Wato jama'a, kun san wani abun mamaki da kuma ƙarin baƙin ciki ga makiya da kuma ƙarin farin ciki ga masoya irin mu kenan? A yanzu haka ƙasar Kuwait ta ciki me kicimewar da ta yi ba fa hare-haren Jamhuriyar Musulunci ba ne ko kuma hare-haren ƙasar America zuwa ƙasar Iran. A'a, wannan al'ummar ƙasar Kuwait ne suka fito, dubun dubatan al'umma, suke zanga-zanga, suke bi suka je ambasada, wato suka je ambasada ta ƙasar America, suna jifa, suna kira ga gwamnatin ta cire musu sojojin ƙasar America. Suna bi layi-layi suna cewa ba su yadda a zuwa ajiye musu masifa, a kawo musu masifa cikin ƙasarsu ba, ba su yadda da ƙasar American ba. Kai, in daɗin daɗawa ma, ba ma wai iya sojojin ƙasar American ko kuma iya base base na ƙasar American wanda yake cikin Kuwait ne suke ikirarin cewa ya fita ba. Duk wani sansani na ƙasashen waje, musamman a yankin Europe kenan, irin su Germany, su Ingila, sauran ƙasashen da suke, kun san kowace ƙasa a yankin Europe to tana da base ɗinta a yankin Middle East nan. To yanzu 'yan ƙasar sun zo suna cewa ba za a kawo musu masifa ba, su ma za su iya kare ƙasarsu, za su iya kare ƙasarsu, ba su yadda da wasu sojojin America su zo su dinga kawo musu masifa, su hana su bacci, su hana su wuta, su hana su kwanciyar hankali ba, ba su yadda ba. Suna kira ga gwamnatin ta kore su ga baki ɗaya, ta tashe su. Yanzu na rantse da girman Allah, da zamanin da ne, kafin a waye, kafin mutane su san me duniya take tafiya, wallahi 'yan ƙasar nan ba za su zargi gwamnatin su ba. Kun san wa za su zarga? Kawai ga baki ɗaya ƙiyayya za a ɗauko, ƙiyayya za a tura musu ga ƙasar Iran. Gashi nan tana kawo muku hari, tana ba za a ga sojojin ƙasar America ba. Amma da yake zamanin yanzu 2026 ne, kowa a waye yake, a faranti ake faifaye abun, kowa yana gani. Idan ka ga baka bi gaskiya ba, to sai dai in baka so ba. Yanzu ga 'yan ƙasar nan ba sa kallon Iran, ba sa kallon hare-haren da Iran take yi, ba sa kallon yunkurin da Iran take a kansu fa, ba sa yi. Asali ma su ne suke mika bayanan sirri, suke bika bayanan sirri ga ƙasar Jamhuriyar Musulunci ta kai mugayen hare-hare inda base base ɗin ƙasar America yake da inda suke da ƙarfi. To yanzu duk wannan bai isa ba, duk da irin satar bayanai da suke bika wa Jamhuriyar Musulunci fa, duk da haka bai isa ba, sun fito suna kira wa gwamnatin ƙasar ta fitar musu da duk wasu sojoji, duk wani base da yake cikin ƙasar su ta fitar musu, ba sa so, ba za a zo a kawo musu masifa ba, su ma su iya kare ƙasar su. To haka muke so duk duniya kowa ya gane. Duk duniya, duk yadda aka kai a batar muku tunaninku, a yi muku gefe, a kai ku nan, ku dake dam, ita gaskiya guda ɗaya ce, ku fito ku kare kanku, ku kare gaskiyarku. Haka muke so. To yanzu irin wannan tunanin fa, duk wani ɗan Middle East, duk wata ƙasa a Middle East yana da irin wannan tunanin. Ya san da cewa kawai san rai ne da son zuciya da shugabannin suke bi da kuma muradin ƙasar America, amma sun san cewa ba wai aiki ne na Allah ba, kuma ba aikin ci gaban ƙasa ba ne. Sun sani, kuma sun san da cewa Jamhuriyar Musulunci ba matsala ba ce a tattare da su. Wannan ƙasar America ɗin ce ita ce matsala. Yanzu gashi nan an kicime a daidai lokacin da kuma Jamhuriyar Iran ɗin take neman kai manya-manyan farmake-farmake, ta ma yi mamaya. To yanzu da 'yan ƙasa za a ji ko kuma da mamaye Jamhuriyar Musulunci za a ji? Yanzu American da wanne za ta bi? To yanzu kaga wannan shine, ko da Iran ɗin ta shiga, za ta samu taimakon 'yan ƙasa ne, za ta samu taimakon 'yan ƙasa ne. Ba ma wai 'yan ƙasan su dinga cewa ba ma so su ki ba su, kawai su da kansu ma za su ce ku nan, ku nan, ku ta ɗauro ma a ba su bindiga a yi da su. Shi yasa rayuwar nan ku yi gaskiya, shugabanni. Na rantsi da Allah, duk inda kuka kai da zalunci, duk inda kuka kai da yaudara, duk inda kuka kai da murɗiya, na rantsi da girman Allah sai gaskiya nan ta bullo. Kuma idan gaskiya nan ta yi bullo, kuna ji kuna gani, wanda kuke ganin za su kare ku za su kasa kare ku. To da Allah ku bibiyu.
Wannan daren yau zai kasance dare ne na bala'i ga ƙasar Iran, ba in ji ne ba, in ji shugaban makaryatar duk duniya, wato Donald Trump. Donald Trump ya ce zai gudanar da hari mafi girma da bai taɓa yin irinsu ba a ƙasar Iran a daren yau. Inda bayan ya fitar da wannan bayanin, Iran ta fitar da wani hoto da ke nuna cewa irin rugurguzan base ɗinsu da suka yi a Jordan. Wannan shine hoton kamar da kuke gani. Sannan Iran ta ƙara gargaɗin UK. Sabon Prime Minister UK da aka nada ya ba mai Amerika dama a kai hari cikin ƙasar Iran daga base ɗin UK da ke Middle East. Wanda tuntuna abin da Amerika ke nema kenan bata samu daga wurin mai ritaya, wato wurin wanda ya aje aikinsa na Prime Minister mai ci a baya ba. Bai samu ba. Wannan sabon Prime Minister da ya hau sai ya cika mai burinsa. Yanzu suna shirin za su kaddamar da harin da ba yi tsammani ba, inda har wani bomba ma ya taso daga UK din ya taho Middle East. Wai B1 bomber mene su dinga kuranta shi, kun san su zai iya kaza, zai iya kaza. Kuma guraren suka yi alkawarin za su kai harin shine guraren da Iran take ta ɓoye a ƙarƙashin duwatsu, sun ce sun tarwatsa shi. Wannan kuma ko kun san ƙarya ne, ko nukiliya za su jefa ma gurin ba zai fashe ba. Kar wani hankalinku ya tashi, duk ƙarya ce kawai, farfaganda ce, da farfaganda dama suke yaƙi. Allah ya sa mu dace.